أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wai a gurguje nake so ne wannan bidiyon domin in ba ku maganin coronavirus. Na san abin zai ba ku mamaki in ce ina da maganin coronavirus. Ya to ai dole ne in ce a gurguje saboda na ga an fara kafin a ce mu je mu yi wanka da ruwan gishiri ko da ruwan kanwa. Shi yasa na ce bari in wannan bayanin, dan na ga an fara cewa a je a buɗe Alkur'ani za a ga wani gashi a ciki, wani ya ba da wani fatawa za a ga gashi a cikin, ka buɗe Kur'ani ka ga gashi a ciki, to shine maganin coronavirus. To mu dai bi a hankali kada a sake samun wanka da ruwan gishiri, domin da yawa sun mutu da wannan wanka da aka da ruwan gishirin. Maganin coronavirus abubuwa ne guda uku kacal, kuma zan ba mu shi insha Allahu. Kuma a matsayinmu na musulmai wajibi ne duk abin da ya faru a wannan rayuwa tamu mu koma ga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don babu wani abin da babu magani a cikin su. Babu shi kawai, sai dai mutum bai sani bai sani ba, amma tabbas babu shi. Shi alloba idan Allah ya sako shi yakan sako shi don jarabawa, don ya musu rahama da shi, don ya musu azaba da shi. Kun gane ku? To, ya tabbata alloba yana daga cikin abubuwan da aka halaka al'umman da suka gabata kafin mu. To amma mu sai Allah ya alƙawarin cewa ba zai halakar da mu saboda abubuwa guda biyu. Na farko, Allah ya ce ba zai halakar da mu matuƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin mu. Sannan Allah ya ce ba zai halakar da mu ba matuƙar muna istighfari. Wannan aya cikin suratul Anfal. To, kaga kenan istighfari daga cikin abin da zai hana ka halaka daga duk wani annoba da insha Allah Allah zai kawo. Zaka sai a kama istighfari. Magani na farko kenan na maganin coronavirus, istighfari, domin Allah ce ba zai halakar da al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba matuƙar suna istighfari. Sai mu dage da istighfari, Allah ya kawo ƙarshen sa. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wata addu'a, ya ce duk mutumin da ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu bi yadihi al-khayr wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 10 da safe bayan sallar asubahi kenan, yana zaune bayan sallame daga sallah, kafin ya canza zamansa kuma kafin ya fara magana wanda ta shafi ta duniya, ya karanta wannan, akwai lada da yawa. Amma daga cikin falalan da mutum zai samu shine manzo Allah ce Allah zai kare shi daga dukkan wani makaruhi, da ma'ana dukkan wani abin ƙi. To tunda abin ƙi, coronavirus abin ƙi ne, ko ba haka ba? To tun ya shiga shi ma cikin abin ƙi, da haka idan kai wannan addu'an da safe, insha Allah Allah zai kare ka daga kamuwa daga wannan virus ɗin a wannan yinin, domin a wannan yinin aka ce duk wani makaruhi za a kare ka daga sharrinsa. Kamar yadda baka so kai hatsarin mota ko hatsarin mashin ko ka sadu da yan fashi ko makamancin wannan, idan karanta wannan addu'a duk abin ƙi ne. In karanta wannan addu'a Allah zai kare ka. To haka nan ma karanta wannan addu'a, coronavirus a wannan yinin dai ba zai same ka ba. Da yamma ka karanta shi cikin dare ba zai same ka ba. Inda za ka ci continuously insha Allah har a gama yayin coronavirus ba zai same ka ba. Sannan za ka yi addu'an fitowa daga gida, in za ka fito gida ka yi addu'an fitowa daga gida, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Shi ma Allah da Allah zai kare ka daga dukkan wani makaruhi da abin da baka so. Coronavirus yana cikin sa. Don ga wayannan abubuwan guda uku tabbas su ne muhimman maganin coronavirus. Bayan mun yi asbab, abin da za mu iya, aka ce mu wanke hannu, mai kaza, mai kaza, don mun kiyaye wa'annan sai mu dage da wa'annan addu'o'i, insha Allah baka ba coronavirus. Wannan shine ingantaccen tataccen magani na coronavirus. Saboda mu musulmai idan muka ɗauki Alkur'ani da hadisi, duk abin da ya faru za mu iya istinbadin mafita a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu iya istinbadin mafita a cikin Qur'ani, a littafin Allah madaukakin sarki. Da haka a taƙaice, kafin mu je mu fara wanka da ruwan gishiri ko ruwan kanwa, shi yasa nace bari wannan bidiyon, dan an fara cewa in ka buɗe Qur'ani zaka samu gashi, kuma ga ɗazu ɗazun nan wani ke gaya mu wannan magana, ba wani gashi. Wa'annan su ne mafita insha Allah. Muna fata Allah ya kare mu daga duk wata musiba wanda take yanzu da kuma za ta zo nan gaba. Fa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.